Jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau ma muna da baƙi, manyan baƙi, wane a gare mu, sannan kuma lauya ne, inda za mu gabatar muku nan ba da daɗewa ba. Ku ci gaba da subscribing, like da comment a YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza Gabon. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, kullum dai shari'a saɓanin hankali ce, sannan kuma hukunci kuma sai da ilimi. Saboda haka idan har baka da ilimi akan abu, bai kamata ka yi magana ba. A yau muna tare da babban wanmu, sannan kuma barista ne mai suna Yahya Minka'il Mabo. Yanzu nan zai yi mana bayani akan menene ma aikin, menene ilimin da mutane ya kamata su sani akan menene shari'a. Barka da zuwa sa.
Barka.
Barka da zuwa.
Barka da hajiya.
Yawa.
Sannan kuma kada mu manta muna tare da Amina Aminu, za mu karya ɗan kwali.
A'a, ai ina ganin alkali shi zai karya dan kwali yau, dan ni da na zauna kusa da shi ban ma san waye ba sai da kika faɗa yanzu.
To, barka.
Malam, ka shirya ko? Dan bayanin nan da kai za mu yi.
Na shirya, amma ni ba alkali ba ne.
Okay.
Ni lawyer ne. Akwai bambanci tsakanin alkali da lawyer.
Ta. So, abinda za mu so mu sani, saboda gaskiya yawanci ni ma abinda nake gani kawai alkali da lawyer duk dai riga ɗaya ne.
Duk ba mai shari'a ba ne.
Yawwa. Menene bambancin su tukunna?
To, bambancin alkali da lawyer haka take. Lawyer mutum ne wanda yake zaman kanshi. In mutum ya samu matsala yana so ya je kotu, dai ya zo ya samu lawyer ya gaya mai kaza da kaza da kaza ya faru tsakanina da wane, ina so in kai ƙaran shi, ko kuma an kai ƙarana ina so ka ƙare ni. Alƙali kuma gwamnati ne suka ɗauke shi, suke biyan shi, suke hidima da shi, da a zo gaban shi ya ji maganan jama'a da aka kawo kotun shi, ya je ya yi nazari, ya yanke hukunci. So wannan yana zaman kanshi, amma dukansu za su je makaranta su karanta law, su je law school su gama. Kai in kana son ka zama alkali, gwamnati su baka appointment ɗin alkalanci. Lawyer kuma mai zaman kanshi ya buɗe chamber, ana kiran shi private law practice.
Na gane.
Yawwa.
Wato 'ya'ya da iyayen gidansu ke.
Yawwa. To, abubuwa da dama suna faruwa. Gashi nan an yi siyasa, an yi zaɓe, wasu sun ci, wasu ba su ci ba, wasu an kai ƙara, wasu ana kotu, ana nan ana ta gwagwarmaya.
Na'am.
Sannan ga kuma social media, akwai alƙalai a social media, akwai lauyoyi a social media. Yanzu nan zaka ga wani ya je ya fitar da hukuncin da aka yi, wasu lokuta kuma saɓanin haka. Ina buƙatar ka ƙara faɗakar da mu menene yake ciki, menene ma aikin, sannan me yake faruwa. Wani lokaci sai ka ji an ba da sharhi on social media, kawai mutum ya tashi ya ce aya wane ne zai ci ko ku wane ne zai faɗi.
To, shi harka na shari'a, Hausa suka ce shari'a ɗa ne, suka ce kamar mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba. Ko yau in lawyer yana kotu yana shari'a, bai isa ya gaya miki ga yanda shari'an za ta kasance ba. So da ka zo ne ka gabatar da kanka a gaban alkali, ka ba da hujjojinka. Shi wanda ake tuhuma ko kuma wanda ɗaya opponent ɗinka, shi ma zai zo ya gabatar da kanshi a gaban alkali ya ba da hujjoji. Shi alkali zai koma cikin chamber shi ya zauna ya yi nazari, ya kalla naka, ya kalli na ɗayan, sai ya haɗa ya ga menene ya kamata ya yi, ya zo ya ba da hukunci. To a gaskiya a halin da muke ciki yanzu, a zamanin yanzu na social media, mutum dai tashi ya je social media ya je ya dinga maganganu akan shari'a wanda shi bai da ma ilimin shari'an, bai ma san ya ake yin ta ba, bai ma san ya ake yin ta ba. Gaskiya abu ne wanda zai haifar mana da masifa a ƙasanmu. Kamar ni ne yanzu a matsayina na lawyer, sai in je in ce ga yanda ake tuka jirgin sama.
Ban san yadda ake ba, ban je makarantar koyon tukin jirgin sama ba. So ban da wani hurumin da zan fito in ce zan yi sharhi akan yadda ake tuka jirgin sama. In na yi haka, gaskiya ban yi wa kaina da adalci ba, ban yi wa jama'a adalci ba. To, kin yi maganan shari'a na rigingimun siyasa da aka yi. Muna kiran shi election petition. Election petition is a very unique area of law. A lauyoyin ma da alƙalan ba kowa yake yi ba. Akwai wanda suke da ilimi na musamman na yinsa. So ko lawyer, ba kowane lawyer ba ne zai miki shari'a akan harkan zaɓe da rigingimu na siyasa. Area ne wanda dole sai ka santa because yana da is very technical. So dole ne sai ka taking time, ka gogu, ka san yadda ake yin ta. Alal misali, yanzu idan aka ce Hajiya Hadiza Gabon ta je ta nema gwamna a jihar Kano misali, sai ta ci gwamna. Wanda ya yi takara da ita sai ce shi bai gamsu da cin gwamnan da ta yi ba. To, akwai mataki guda uku wanda dokan zaɓe ta bashi. Dokan zaɓe muna kiran shi Electoral Act. Dokan da ke gudanar da rigingimun zaɓe. Ya ba shi hurumi guda uku ya je kotu ya kai ƙaranki. Hurumi na farko shine maybe a lokacin da aka yi kafin a yi zaɓen baki, you are not qualified to contest, baki ma cancanta ki ma za ki tsaya a takaran ba. Shine ba da hurumi guda uku wanda zai sa wanda yake so ya kalubalanci zaɓe ya je kotu. Na ɗaya shine wanda ya ci zaɓen a lokaci kafin a yi zaɓen bai ma cancanta ya nema zaɓen ba, that is qualification issue. Sannan shi cancanta, kundin tsarin Najeriya ta ba da wayannan qualification ɗin guda huɗu. Misali, mun yi maganar neman gwamna. In ka je ka duba tsari na section 177 of the Nigerian Constitution, ya ba da cewa kafin ka nima zaɓen gwamna a Najeriya sai ka kasance ɗan ƙasa, ɗan Najeriya. Na biyu, sai ka kai shekara 35. Na uku, sai ka yi karatu zuwa matakin secondary school. Na huɗu, sai fatinka sun ɗau nauyinka, wato sun sponsoring ɗinka. So idan mutum bai da wayannan abubuwan guda huɗu da kundin tsarin Najeriya ya ba da cewa kafin ka nima takara sai ka meeting wannan requirement ɗin, in ɗaya daga ciki babu, to abokin hamayyanka zai iya kai ƙaranka kotu ya ƙalubalance wannan abubuwan.
wannan Na gane.
To, alal misali, ka zo ka ci zaɓe. In ka ci zaɓe, sai ya yi tunanin cewa akwai matsala, akwai abubuwan da aka yi da bai dace ba a zaɓen. Then section 137 na Electoral Act, wato shi tsarin dokan da yake lura da rigingimun zaɓe, ya ba da shi ma ka'idoji guda uku da ya kamata sai ka tabbatar da cewa ka cike su kafin da ka je kotu.
Sai ka cike su.
Na ɗaya, shi ma ya ce wanda ya nemi zaɓen kafin a yi zaɓen bai cancanta ya saya a takarar ba. Shine wancan na constitution, abubuwa guda huɗu.
Guda.
Yawa, idan ɗaya daga cikin guda hudun nan akwai matsala, to dai je kotu ya kalubalance ka. Na biyu, akwai non-compliance with the provision of the Electoral Act. Ba a bi dokan zaɓen yadda ya kamata ba a lokacin zaɓen. A'a, jami'in zaɓe ya kamata ya sa hannu a nan, bai sa ba. Ana zaɓe da a cancanci mutane kafin su yi zaɓe, wato accreditation, ba a yi ba, aka bar mutane su kai zaɓe har ya fice adadin yawan mutanen da aka musu rajista a mazaɓa. Misali, mutane 100 ne aka musu rajista a wannan mazaɓar. Da suka yi rajista, aka zo zaɓe, aka kawo BVAS machine. Ai ana tantance mutane. Da aka zo da voters card ɗinka, a duba sunanka a cikin list register na wanda aka musu rajista a wannan mazaɓan, a cikin a ɗauka hotonka. Kaga mutane 100 ne aka san su a wannan mazaɓan. Da aka gama zaɓe, sai aka zo aka ga mutane 120. In ga an samu matsala na mutane 20.
An samu.
To kaga wannan zai baka dama ka je kotu ka kalubalance wannan mutane 20 suka fito.
wannan mutane 20 ina daga ina suke.
Na uku kuma, idan shi wanda ya ci zaɓen bai ci shi a bisa ka'ida ba, muna kiran shi "the respondent did not score valid lawful votes", bai ci Zaɓen a bisa yadda doka ta tanadar ba, shi ma za ka kai shi kotu ka kalubalance shi. To a wannan ƙarƙashin abubuwa uku ne ake tafiyan kotu a ƙalubalance rigingimun zaɓe.
So yanzu dai abin da na fahimta, har misali a gama shari'a a kotu, ba za ka iya kai determining waye ya ci ko waye bai ci ba.
Gaskiya yana da wahala. So shi harkan rigingimun zaɓe, ko in ce shari'an zaɓe, harka ne da yake bukatan kaifin tunani, yake bukatan nazari sosai, saboda idan misali ka ce an samu matsala a wannan mazaɓan, kai da ka je kara, muna kiran shi petitioner, wanda ya kai petition kotu kenan. Wanda aka kai kara, wanda ya ci zaɓe, ana kiran shi respondent. To kai petitioner wanda ka kai kara kotu, kake kalubalantar zaɓen da aka yi a wannan mazaɓan, doka ta baka hurumin cewa sai ka kawo either a registered voter wanda ya zaɓe a wurin, ko polling unit agent wanda ya ga abin da ya faru a wurin, shi zai zama shaida a kotu. Eh, ina wurin tun safe har aka gama zaɓe, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sannan kuma sai ka kawo wato sakamakon zaɓen wannan mazaɓan, ka gabatar da shi a gaban kotu. Eh, ai mutane 200 ne suka yi rajista a nan, amma gashi ya nuna a gaban nan an rubuta 220. So akwai matsala. Sai ka kira register voter ko kuma polling unit agent ya zo ya tabbatar da haka, cewa lallai ga abin da ya faru. Da ka je wato hukumar zaɓe INEC, ka je ka samu abin da muke kiran shi certified true copy of BVAS report. BVAS da aka tantance mutane, shi ma ai yana, duk wanda aka tantance yana recording. So adadin mutanen da aka tantance a mazaɓa na nan a jikin BVAS record. Sai ka samu, ya mai girma mai shari'a, ga adadin mutanen da aka tantance, kuma shaida kaza ya ce eh, lallai mutane 200 aka tantance, bisa ga result ɗin zaɓen ma ya nuna mutane 220, to akwai matsala.
So sai an zo an yi bincike.
Sai an zo an yi bincike. Sannan kuma shi wanda ka kai kara, shi ma doka ta ba shi hurumin ya kare kanshi, muna kiran shi fair hearing. Yau in ka ce wane ya mun kaza, kawai ba jin naka za a yi ba. Dole za a ce kai hakan ya faru? Ya ce eh, haka ne, a'a, ba haka ba, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai a haɗa kaifin shaidanka da nashi kafin alkali ya iya yin hukunci.
Ko kina da abin?
Ai, ni ya ma kashe min jiki ne, amma dai tambayan da zan so yi. Ƙa'idodin da ka lissafa nan da kuma wayannan lambobin da ka kira da suke cikin kundin tsari na mulkin ƙasar nan, muna bin shi a ƙasar nan?
To, bin doka wani abu ne daban, abin da doka ta tanadar wani abu ne daban. To, ba shakka.
A tsaya, ba to, na ji ka fara magana kana to nan ka ce eh, nan ka ce shi menene shari'a kamar mata ne mai ciki, ba a sanin me za ta haifa.
Bayani
Sai kuma na ga a wannan lokacin da muke ciki, kan ka ce kwabo, 'yan social media sun ma gaya mana me ke faruwa, kuma idan aka zo aka yanke hukuncin sai ka ga ya faɗi daidai da abin da ake faɗin nan.
To, ni a matsayin na lawyer da kuma yadda aka mun training a Nigerian Law School, we don't preempt courts. Idan shari'a na gaban kotu, ba ka saurin kiyasta abin da zai faru.
baka
It's unprofessional. Sai abin da ya faru Ya faru.
ya faru.
In ka ji baka ji daɗi da abin da shari'an ta kasance ba, dokan kasa ta baka dama ka ɗaukaka shari'a, ana kiran shi appeal. It's a constitutional right. Kana da dama ka je gaba, ka je ka kalubalance shari'a, ba wai ka fito social media ka yi zage-zage, ka yi maganganu ba. That's from a professional point of view. Bari in baki misali. Yanzu akwai case ɗin da nake yi. Wani yaro ne, su uku, yara su uku a Jos, a Wase Local Government. Aka kama su wai da pistol, irin locally made pistol ɗin nan. Sai aka kai su kotu. Da aka kai su kotu, sai alkali yanke musu hukuncin shekara 46 a gidan yari.
Wai.
To ni ban da labari sanda aka yanke hukuncin, sai baban yaron aka ce ya tuntuɓe mu. Ya taso ya zo, muka zauna da shi, ya ce ga abin da ya faru. Ta ce to ni yanzu ba zan iya cewa komai ba sai na karanta judgment ɗin kafin in iya yin Wani abu. Na yi magana da wanda na sani, aka samo mana judgment in na karanta. Da na karanta, na ga ga dalilan da alƙalin ya bayar cewa an yanke musu hukuncin shekara 46. Sai na je na ɗauko dokan Administration of Criminal Justice Law na Plateau State. Sai charging ɗinsu for conspiracy. Conspiracy shine idan abu ya faru a nan, da a ce mun haɗa baki ne tunda muna nan abin ya faru. To, a dokan ya ba da hurumin cewa duk wanda aka kama shi da hukuncin conspiracy, shekara 1 zai je gidan yari. Alƙalin sai ce ya ba su shekara 5. A ina ya samo shekara 5? Kin ga an samu son zuciya.
Akwai son.
Sai na je na duba ɗaya count charge ɗin, theft, sata, cewa sun sata mashin. Doka abin da ta tanadar, idan mutum ya yi sata iri kaza, shekara 1 da wata 5 ne zai yi a gidan yari ko ya biya naira 25,000. Shi ya je ya ba su laifin shekara 15.
Ai.
A ina ya samu wannan?
Yanzu Lissafi ya tashi shekara
Kin ga son zuciya. Sai ya sake yi, akwai wani count charges da ake kiran shi dealing with firearms, kana amfani da bindiga ba tare da an baka
Ba tare da
izini Ba, eh.
lasisi ba. Shi ma ya danna musu. Kafin shi wanda aka same shi da bindigan, shi ma aka danna ma, in ka haɗa wajen shekara 40 da a doka, a bisa dokan da aka kai su kotu, bai wuce su yi shekara 3 ko wani abu ba, ko kuwa su biya tara a sake su. Sannan a matsayin su na first time offenders, akwai abin da muke kiran shi, in baka taɓa yin laifi ba, kotu takan sassauta hukunci a kanka. So wayansu alƙalan sukan sa son zuciya a aiki. To shine aka yi haka, kaga abin bai dace ba, sai ka ɗaukaka kara zuwa kotu na gaba wanda ya fi ƙarfin wannan kotu.
Na gane.
Yanzu haka muna ƙoƙarin namu filing in notice of appeal a gaban Court of Appeal, mu ƙalubalance shi shari'an da alƙalin ya yi. To kin gan da ake abubuwa.
Ni yanzu ina da tambaya.
Na'am.
Zan ɗan kautar da mu daga, 'cause na ji ana ta shari'a.
Siyasa.
Aba, eh, siyasa, shari'a, in dai aka zo maganan yanke hukunci ne na siyasa.
Na'am.
Gaskiya fi sabilillahi ba na son ma sa baki, saboda tsakaninmu da ku, ko in ce tsakaninmu da shi wannan familin naku na lauyoyi, ba duka ba fa, wasu gaskiya sai a lahira, saboda ana danne mana hakki. Yanzu zan ajiye siyasa a gefe, kamar maganan issue ɗin fyaɗe. Akwai cases ɗin fyaɗe da nake da sani akan su, kuma na tabbata masu kallon mu ma sun san da su. Za a ɗauki rape case, gashi an samu shaidu, an tabbatar cewa mutumin nan ya yi wannan abu.
Sometimes da baki shi ma zai faɗa.
Zai faɗa, amma menene ya sa ake ajiye su har na shekaru? Akwai case ɗin da yanzu haka na san wajen shekara 4 kenan wai yana ajiye. Menene yake hana yanke wannan hukuncin? In kashe su ne a kashe, in yarin ne a wannan.
Wa'insu suna komawa fagari ana sakin su.
Prisons ma yanzu sun cika. Na san a jihar mu, mene, Chief Justice ɗin da aka saka yanzu haka a Nasarawa State ya je prison ya ce duk a yanke musu hukunci na kashewa a kashe, saboda prison ya cika. So menene yasa ake ajiye su ba tare da an yanke musu hukunci a huta ba?
To, shi harkan shari'a a Najeriya ya kasu kashi-kashi.
Gara da ka ce a Najeriya.
Eh.
Yawwa.
Ya kasu kashi-kashi. Akwai criminal justice system, wato harkoki na crime, manya-manyan laifuffuka. Akwai civil cases. Civil cases shine na mu'amalun yau da gobe. Na Yawa, wannan da purely civil.
Kamar ci bashin ka ban biya ba.
So kin yi maganan fyaɗe. Na farko ma, menene fyaɗe? Doka kala biyu ne wanda ya lura yake magana akan fyaɗe a Najeriya. Akwai abin da muke kiran shi criminal code. Criminal code da penal code. Criminal code shine kasan kudu suke amfani da shi, saboda abin da doka ne a kasan kudu, mu a arewa ba doka ba ne. Abin da ya kasance doka ne a arewacin Najeriya, in ka je kasan kudu ba doka ba ne. So shi doka akan duba ya al'adun mutane yake, sai a dan apply musu ya saje da yanda rayuwarsu yake.
da daidai yadda Rayuwarsu yake.
Because alal misali yanzu, in ka saya a tsaye kai fitsari a kudu ba kai wani abu ba, ko in ka sha giya ba laifi ba ne. In ka zo arewacin Najeriya aka ganka a tsaye kana fitsari ko ka sha giya, wani abu ne.
Amma nan
Ba inda so nake ku gane. To shi penal code shine wanda mu arewacin Najeriya muke amfani da shi.
Shi penal code ma ya ma defining, ya fasara me ake nufi da fyaɗe, rape. A ƙarƙashin doka na 282, wato section 282 of the penal code, ya fasara me ake nufi da fyaɗe.
To menene fyaɗe?
Fyaɗe shine a yanayin da mutum ɗa namiji zai sadu da mace, saduwa na mace ba tare da amincewanta ba, ko ma da amincewanta, ya zama fyaɗe. Idan amincewan an samo ta ne a cikin wani hali, maybe ya barazane ta zai kashe ta kafin ta bashi haɗin kai, ko ya sa ta a cikin wani saka mai wuya ta bashi haɗin kai, ya zama fyaɗe, ya zama rape. Wannan dokan na penal code sai ta ajiye hukuncin wanda ya yi haka. Sannan kuma kafin ka establishing cewa lalle an yi fyaɗe, akwai certain ingredient da ya kamata sai ka gabatar da shi a gaban kotu.
Kamar me?
Misali, there must be penetration. Sai lallai an tabbatar cewa ya sadu da ita.
To amma
Penetration, no matter how little it is.
To Okay.
Excuse me. Dan a matsayinka na wanda ka kai ƙara kotu ce ma an ma wani fyaɗe, kaga dole sai an kira likita professional, zai ɗauka sample ɗinta a jikinta, ya je lab ɗin shi, ya je ya yi test, ya tabbatar da cewa lallai an wuce wani wuri da wani abu a jikinta, gabatar da shi a gaban kotu. Dan still dokan ne na Najeriya ya ce duk wanda ake mai zargin fyaɗe, no matter what, akwai abin da muke kiran shi presumption of innocence, wanda kundin tsarin Najeriya ta bashi. Kundin tsarin Najeriya ta ce duk wanda ake zargin shi da mugayen laifuka a gaban kotu ko a gaban a idon doka bai yi laifi ba, sai har in an gudanar da shi a gaban kotu, an kawo shaidu, kotu ta yanke hukunci, wane e rana kaza ka yi laifi kaza, lallai an tabbatar da haka, shine daga ranar ka yi laifi. Ina zuwa.
Kar ka ce na katse ka.
Ina zuwa. Sannan shi wanda ya yi laifi, akwai abin da muke kiran shi constitutional safeguard. Kundin tsarin Najeriya, wato doka na 35, ta ba shi section 35 of the Nigerian Constitution, ta ba shi wani soft landing, wato wanda za a iya yin belin shi. In ma ya yi ya yi fyaɗe, Za a yi belin ɗin shi, a dawo da shi gida.
Ya yi fyaɗen ma sai a yi belin ɗin shi.
Amma aka yi beli is just a temporary release, ba wai an ce ka tafi ba ne.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Za ku ga baƙonmu ta tafi. Za mu ci gaba da tattaunawa da barista, inda muke tattaunawa akan yaya za mu yi mu kawo mafita ko menene shari'a wanda ya je ya yi fyaɗe, menene makomar shi, ita kuma wacce aka yi mawa, menene makomarta.
To, a bisa doka, duk wanda aka kama shi da laifi dumu-dumu ya yi fyaɗe, ya saɓa wa doka, doka ta tanadar mai da hukunci. Za a tura shi gidan maza. Ya danganta da irin adadin shekarun da alkali zai yanke mai. Amma abin da nake son mutane su fahimta shine su mutane su za su taimaka wa kotu da shaidu gamsassu wanda kotu za ta yi amfani da shi ta iya gudanar, ta iya punishing ɗin wanda ya yi laifin. Yanzu misali, a kasashenmu na arewacin Najeriya, da a ma yarinya fyaɗe, iyayen saboda ba sa son a ji magana a gari ko a anguwa, za su rufe abin. To ina kira wa iyaye da kuma 'yan uwanmu da sauran mutane, in aka ma 'ya fyaɗe ko mace, abin da ya kamata ta yi shine ta je asibiti, doctor ya duba ta. Doctor yana duba ta, zai ɗan mata tests, ya tabbatar da cewa an yi fyaɗe. Kaga zai rubuta report, shaida na farko kenan. A je police station, police station su ma za su yi nasu bincike su tabbatar da haka. So in aka samu wannan bayanin dai, za a yi saukin Samun adalci a shari'a. Alkali an rage mai yawan adadin da zai ɗauka ya je ta bincike har ya gano me ya faru. Saboda doctor a matsayin shi na masanin lafiya ya tabbatar da cewa ga abu ya faru. Dalilin faɗan haka shine, wato shi dokan kasanmu ko akwai abin da muke kiran shi Evidence Act. In ka duba misali section 135 na Evidence Act, ya ce any criminal offense committed by anybody has to be proved beyond reasonable doubt. Kai sai ka kawo shaidu ingantattu. Da zaran an ɗan samu ƙaulani ko kwankwanto a cikin shaidan da ka kawo, zai zubar da gaba ɗaya abin da ka kawo. So one of the thing da zai sa kana da shaidu masu kyau shine ka je police station, ka reporting, sun yi bincike, sun fito da result ɗin binciken su, likita ya duba ta, ya tabbatar da cewa haka. To alƙalin ya ga wannan, an gama. Wani lokaci shi wanda ya yi laifin ma yakan ma amsa laifin shi, ce eh, shi ya yi fyaɗe. To aka yi haka, ban ga dalilin da zai sa alƙali bare yanke mai hukunci a kai shi gidan kaso ba.
Yanzu misali, ka san akwai irin wa'annan situation ɗin suna faruwa.
Na'am. Na'am.
Sai ka ga idan ma an yi, yarinya maybe ta ji tsoro, ta je ta yi wanka ko wani abu, sannan kuma maybe daga baya aka gane, aka ce kaza, and then family za su yi deciding su kai ƙara. So idan aka je asibiti, ba lallai a gane cewa akwai wani abin da ya faru ba, magananta ne bisa maganan wanda ya aikata mata wannan laifin. So menene dokan a ciki? A haka tana da case, za a ci gaba da case, koko kawai za a ce bai faru ba?
Eh, tana da case, tunda ba wai lallai ba ne sai ta je asibiti. Amma gaya wa mutane nake, tafiyan asibiti a je a tabbatar da cewa doctor ya duba ta, ya ba da report cewa lallai haka ya faru. It's going to be a documentary evidence, ko da shekara nawa ne yana nan a rubuce. Idan ta je misali aka mata fyaɗe, ta yi wanka, ta fice, bayan lokaci ta je kotu, bara ko doctor ya zo ya duba ta, bara iya ganewa ba, wani abu ne daban. Amma as long as ita tana nan da ranta, za ta je, ai da a kira ta a kotu, da a shigar da ita cikin box. Me ya faru? Ya min fyaɗe ne rana kaza da kaza. Waye shaidanki? A'a, akwai wani. A'a, wani na wurin. Kai, haka ya faru ko bai faru ba? Alal misali ya ce bai faru ba. To doka ta ba ta daman cewa ita da ta ce an mata fyaɗe, dole ta fito da shaidu ingantattu.
To in ba ta da shaidu fa, in ita kaɗai ce a wurin fa?
To akwai kotu, misali kotun shari'ar addini Musulunci a arewacin Najeriya, da akan kai musu wayannan irin abubuwan. Za a bata, ai kafin ma ta shiga cikin box ɗin, ko ma kotun bature ne, in ka kafin ka shiga ana ɗaukan rantsuwa. Akwai Kur'ani, akwai Bible. In kai musulmi ne, za a baka Kur'ani ka rantse abin da za ka faɗa a kotun nan gaskiya ne. In ma Kiristan ne, za ka yi rantsuwa da Bible, abin da zan faɗa a gaban kotun nan gaskiya ne. So doka duk ya tanadar da wannan. So ya is now left for shi lawyanta ya je ya yi ƙure iya binciken shi, ya buga nan, ya buga can, ya samo hujjoji masu kyau, ya convincing ɗin kotu cewa lallai an mata fyaɗe.
Evidence.
To amma wurin da nake kira wa mutane, one of the easiest way da za ka convincing kotu an mata zaɓe shi, an mata fyaɗe, shine Kai voicing ɗin shi.
Kai voicing. A lokacin da abin ya
da abu ya faru, ka nemi shaidodi. Duk lokacin da shaida suka zo kotu suka ba da jawabin cewa lallai haka ya faru, to an alkali bare sha wahala wurin abin nan ba.
To Me yake faruwa da doka idan misali aka kama mutum, an san ya aikata wannan laifin, an san duk abubuwan da ake tuhumar da shi, ana da shi, ana da proof, amma za ka ga an kai case ɗin, bayan kwana kaɗan za ka ga mutum ya dawo yana yawo a unguwa ko a jikin shi?
Wato ba yawo ba ne. Akwai abin da muke kiransu bailable offenses and non-bailable offenses. Bailable offenses, wato offenses inda za a iya baka beli. Kin gane? Akwai duk abin da ka yi a kasan nan, akwai abubuwan da za a sa a baka beli. Wannan doka ne ta baka kai a matsayinka Na ɗan adam.
Na ɗan adam.
Baban akwai wanda muke yin former Chief Justice of Nigeria, Justice Oputa. Akwai takardan shi da na karanta, ya ce justice is a three-way traffic. Shi adalci is a three-way traffic. Akwai adalci da za a wa wanda ya yi laifi, akwai adalci da za a wa wanda aka wa laifi, akwai adalci da za a wa society, wato state, kasa. Because mu a matsayinmu na 'yan adam, We belong to the government. Yawwa, so justice is a three-way traffic. Justice to the accused person, justice to the victim, and then justice to the society or to the states. So wanda ya yi laifi, akwai adalcin da za a bashi. Ɗaya daga cikin adalcin shi shine a bashi beli. Amma akan duba nauyin Laifin.
laifin.
Akwai laifukan da an kai ba lallai bane a baka beli.
Laifin fyaɗe fa?
Yana cikin wanda za a bada beli. Akwai abin da muke kiran su Sai ki ji.
Akwai gyara fasa.
Akwai abin da muke kiran shi capital offenses and lesser offenses. Capital offenses shine manya-manyan laifuffuka kaman kisa, kaman treason. Kin san treason? Ka je ka ce da ka cire gwamnati, shugaban kasa, ka zama, wayannan manyan laifuffukan da an kai fa, death sentence ne ma.
Baka tunanin cewa laifin fyaɗe babban laifi ne?
Babban laifi ne, amma so nake in gwada miki yadda doka ta capturing ɗin shi. Babban laifi ne, kowa ya san cewa babban laifi ne, amma abin da muke nufi da babban laifi a kundin tsarin Najeriya shine wanda za a yanke ma hukuncin kisa.
Na gane.
Shine muke kiran su capital offenses. Kamar yadda na baki misali, kisa, ka kashe wani ba tare da wani dalili ba, treason da sauransu. These are capital offenses. In ka yi su, death sentence ne. Then akwai lesser offenses wanda ba su carrying death sentence ba, to shi za a iya baka beli. Aka baka beli, iyakaci a yanke ma shekaru cewa ka je gidan kaso ko gidan yari, ka je ka koyo hankali.
Haka. Thank you so much. Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, mun yi magana akan shari'a gefen ɓangaren siyasa da ɓangaren abin da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya a zamanin da muke ciki. Wa'yansu suna iya magana, wa'yansu ba su magana. Musamman abin da ya shafi fyaɗe mata har da maza ma, ƙananan yara da manya. To, Allah dai ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya kawo mana da wa'annan mutanen da suke da ma irin tunanin cewa a'a, sai na ɓata yaro zan samu kwanciyar hankali, ko kuma har ka kalli yaro har ka yi sha'awar shi ka ce za ka ɓata mishi rayuwa. Kamar yadda barista ya ce baya cikin laifukan da ya kamata irin babban laifi irin kamar kisa ko wani abu. Ni I feel like rape is just like ka kashe mutum ne, because wani abu ne, wani tabo ne da ka bar mishi a jikin shi har rayuwa, har ya ƙara rayuwar shi ba zai taɓa mantawa da wannan ba. Ga masu yi, a ce maybe namiji ne yana da 'ya'ya, yana da mata, ka yi tunanin cewa idan aka yi wa naka ya za ka ji kafin ma a kai ma ga aikata wannan laifin. Allah ya sa mu dace. Yanzu barista, ina maka ina ƙara godiya, sannan ina so mu yi magana akan misuse of social media. Na san a matsayinka na barista, na san kuma da zamanin da muke ciki, everybody is on social media. Ko muna so ko ba mu so, social media ya zama part of daily abubuwanmu. So yaya kake gani social media? Yaya mutane suke amfani da social media a wurarenmu? Ina kuskure yake?
To, a gaskiya maganan social media is a very dicey issue as far as halin da muka tsinci kanmu a ciki. Dalili shine yau kowa yana da waya, kusan in ce kowa ya mallaki waya. In ya je, duk abin da ya samu a shara a titi zai ɗiba ya tura a social media. Sannan wani wanda yake can wani duniya daban, in ya gani sai ya ɗauka haka ne. To, ina kira wa mutane, ba komai bane in ka gani a social media za ka yarda da shi. Ka ɗan yi bincike. Misali, yanzu sai in ji labarin cewa ai gashi an kashe wane a Jos. To, a matsayina na mutum mai hankali, idan na so in tabbatar da abu haka, zan iya ɗaukan waya na in buga waya a Jos. Kana Jos? Eh, wai me ke faruwa? Na ji labari kaza. Ka ɗan yi bincike, zai ce ma eh, haka ne, a'a.
Ba haka ba.
Wani lokaci za a iya ma ƙazafi babba.
Through social media. Kai baka san hawa ba, baka san sauka ba. To gaskiya yin haka kuskure ne, zai kawo mana masifa sosai a ƙasa.
Ya ma kawo.
Ya ma kawo. Saboda sau da yawa yanzu kika je kotuna, za ki ga ana kai ƙaran mutane cewa wani zai ce an mai ƙazafi, an defaming in character ɗin shi, an ce ya yi kaza.
Kuma bai yi ba.
Bai ma san da abun ba saboda social media. To ina kira ga mutane, more especially matasa, kafin ka yi rubutu akan mutum ko ka ce wani abu akan mutum, ka tabbatar da cewa kana da ƙwaƙƙwaran hujja a hannunka.
Haka ne.
Wala kana wurin abin ya faru, ko wanda ya baka labari shi yana wurin, ka tabbatar da cewa haka ya faru, wanda gobe in aka tisa ka za ka ba da shaida ka ce eh, lallai haka ne. In ba haka ba, za a iya tura ka gidan maza, saboda ƙazafi da kake gani ba ƙaramin abu ba ne.
Yari.
So ba komai ba ne mutane za su dinga kawai sawa a cikin social media ana yaudaran mutane, more especially 'yan siyasa. Abin da ake musu kenan, a ce wani ya yi kaza. Akwai ran da na taɓa ganin wani abu, aka ce wai mai girma shugaban ƙasan alƙalan Najeriya ya yi tafiya da shugaban ƙasan Najeriya, sun tafi kaza, za su je su yi magana. Ranar Juma'a ne. Ni ina kotu, ina Supreme Court, na ga fitan shi zai je masallaci, yana tafiya ma da sanda. Amma rana abin da ke yawo, aka ɗauko hoton shugaban ƙasar Najeriya, aka ɗauko hoton shi, Aka haɗa, wai ai ga su a wani ƙasa sun je yin meeting.
aka haɗa.
Ni kuwa na gan shi ya fito ranar Juma'a zai je kotu.
To ka gani.
So ka gani, yanzu wanda yake Lagos ko yake wani can wani duniya zai ce ai ga shi ga abin da ya gani. So bincike yana da kyau. Kafin ka yi abu ka bincika, abu kaza da abu kazan nan, shin haka ne ko ba haka ba ne? To shi yasa ko alƙalai in aka duba, aka duba, aka dawo, yakan dawo kan bincike ne.
Na gane.
Bari in baki wani misali mahimmancin bincike a komai. Akwai wani case da muka taɓa yi. Wani yaro Allah ya jarrabe shi, 'yan Maiduguri ne, an ƙona gidansu, Boko Haram sun, bai san da baban shi yake ba, an kama baban, maman ta gudu ta yi ta Adamawa, shi sai ya zo nan Abuja, yana Area 1 yana wanke mota, ya samu ya rufa wa kanshi asiri ya ci abinci. To akwai wani ɗan garinsu wanda yakan zo ya kawo mota ya wanke a wurinsa. Ashe yana harkan ƙwayoyi, shi bai sani ba. Kullum dai ya zo da yamma ya zauna ya wanke mota a biya shi. To sai hukuman NDLEA suke neman wanda yake harkan ƙwayoyin nan, su ba su san shi ba, amma an ba su detail ɗin motan. Da suka je wurin wanke motan, suna zaune suna jiran su ga wanda zai tashi ya je jikin motan. Sai ya aiki yaron, "Je cikin mota ka kawo min kaza." Da yaron ya tashi, da suka yi huɓɓasa, shi da ya gane cewa hukuma ne sai kauce.
Sai ya gudu.
Sai suka kama yaron. Da suka kama yaron cewa lallai sai ya fito da shi, ya ce shi dai ɗan garinsu ne kuma yana zuwan wanke mota na, amma bai san da yake ba. Ina gaya miki, yaron nan sanda ya shekara 1 da wata 8 a rufe.
Inna lillahi.
To ɗan uwan shi abokina ne, sai zai same ni. Na ma gama law school kenan. "Barista, ga abin da ya faru." Ce zo mu je office. Muka je office, na samu mai gidanmu, na ce ga abin da ya faru, ya ce mu je mu fara. Muka je muka filing defense a kotu.
Case.
Yaron nan ran da aka kawo shi daga prison kuka yake, muka ce ka yi haƙuri, jarabawa ne, amma Allah da za ka fita. Su NDLEA suka ce sun samu cocaine so so gram a mota. An je Lagos, an je an yi test kaza. Da muka yi bincike, muka yi bincike a matsayin mu na lauyoyi yadda ya kamata, sai muka fahimci cewa ma cocaine ɗin ma da aka ce an samu a cikin motan ba ma cocaine ɗin ba ne. Haka yaron nan ya shekara 1 da wani abu. To kaga, looking at the circumstance, yanda abun yake, in ba ka zurfafa tunani ba aka ce ai haka ne. Ko ba haka ba? Kamar a nan ne a ce kawai an zo kina shigowa ɗakin nan sai aka cake wani da wuka. Wanda ya cake wani da wuka sai ya sallaka ya fita. Ke da kika zo out of pity da tausayi kika sa hannunki a wukan, kina faman da ki cire ki tausaya ma, he polisa suka zo.
Shikenan ka
Kin ga the circumstances ya nuna ke ne. Ba wanda zaki gaya ma cewa ba haka ba ne yadda. Amma aka ɗibo lauyoyi suka yi bincike, suka yi nazari, haka za a gano cewa ba ne.
ba kai ba ne
So shi yasa muna kira wa mutane da Allah a dinga yawan bincike, a dinga nazari, a yi tunani. Duk abin da za ka yi, ka yi tunanin, a in na yi abin nan, me makoman shi? So mutane ya kamata a san yadda za a dinga amfani da waya da social media a samu kuɗi, ba ma a dinga ɓata sunayen mutane ba.
Exactly.
Masha Allah.
Mun gode sosai.
Ina gode.
Barista, ɗazu mun fara tattauna akan abu, ina so in dawo da shi nan.
Saboda na tabbatar da cewa matasa da dama za su amfana. Muna magana ne akan ka koyi sana'a ko da kana da digiri. So sai muka fara magana, sai na ce bari in kawo shi nan.
Na'am.
Yeah.
Eh to, a halin da muka tsinci kanmu yanzu a kasan nan, kowa idon shi ya buɗe, kowa ya tafi makaranta, ya je karatun boko. Kuma burinsa ya samu aiki mai kyau, ya zauna a cikin AC, ya ji daɗi. To amma ina aikin? Ina kira wa matasa su duba, su yi nazari. In ma ba ma kawai kasa irin Najeriya ne ake yin arziki a aikin gwamnati. Amma ka je kasan da suka ci gaba kamar su America da sauransu, in mutum lalle yana so ya zama attajiri mai kuɗi, ko an bashi aikin gwamnati baya yi. Da ya je ya koyi sana'a ko ya je ya yi kasuwanci ko noma. Saboda akwai wannan independent ɗin, kana da ka samu independent, da ka yi abin da ka ga dama. Amma shi aikin gwamnati aiki ne na salary, kashe zuciya yake. Ƙarshen wata za a baka 150,000, ka kashe. Wata mai zuwa 150,000, ka kashe, har shekara 35 baka tsina na komai ba, ka yi ritaya, ka galabaita, shikenan. Amma in kana da sana'a, ka koya sana'an hannu, dai ka za a kai munzulin da ko ina ana neman ka. Alal misali, a ce mutum ya je ya koya sana'an yin POP. Yanzu ana yayin gine-gine.
Sosai.
Wani in ka iya, kana su ka koya sana'a nan ka iya, wani na neman ka, wani na neman ka. A shekara 5 rayuwanka zai canja. So wanda yake aikin gwamnati ba lallai ne haɗa kan shi da kai ba. So da kai ka zama professional. Shi yasa kullum ina jinjina wa wani babban malaminmu nan, babban malaminmu a ƙasa, wato Professor Ali Isa Pantami. Akwai takardan da ya wallafa da ya mai suna "Skills Rather Than Certificates". Cewa mutum ya koya yin wani abu, skill shine ka iya yin wani abu da hannunka da kwakwalwan da Allah ya baka, ba wai ka dogara akan kwalin digiri ba.
Wani abun hannu.
Yanzu ni lawyer ne, ina da kwalin digiri, ina da masters, this na nan na ajiye. Aikin da nake na lawyancin is more or less of kaman aikin hannu. Sanda na zo na koye ta, ga yanda za a yi, in za a yi kaza ga yanda za ka yi, in da a yi kaza ga yanda za a yi, ka ci abinci da shi. Amma in ka ce da ka dogara ga kwalin digirin ka ne, gaskiya ana cikin matsala. Yanzu in ka duba ma'aikatan ministries da agencies da muke da shi a kasan nan, when was last ka ji an ce da a ɗiba aiki? In za a ɗiba aikin, mutane nawa za a ɗiba? A shekara za a samu graduate guda 5,000, 2,000, 6,000. Ina da a kai su? So ina kira wa matasa su koya aiki, zai taimaka wa rayuwansu, za su establishing kansu, su ɗiba ma wa'yansu su yi aiki a ƙarƙashinsu. Yanzu misali ga ke, program kike yi. Na tabbata bayan da za ki yi ki program ɗin nan ke ɗaya, dole za ki nema producer, za ki nema director, za ki nema kuma duk biyan su za a yi. So kin ga kin taimakawa kanki, kin taimakawa wasu.
Sannan kuma su ma sun koya ne, shi yasa ma aka kira su.
Su ma sun koya, Aka kira su. So abin da nake kira wa mutane, duk rantsi yanzu a daina. In Allah ya baka 'ya'ya maza ko mata, an daka training ɗinsu, kar ka sa musu a zuciyarsu lallai kawai su su je su yi karatun boko ne zalla kafin za su samu abin duniya. A'a, su je su koya sana'a.
Mun gode.
Ran da ba karatun bokon, sana'a zai musu amfani.
Sai a yi sana'a. To mun gode sosai.
Na'am. Ina godiya.
Sannan mun gode da amsan gayyatar mu da aka yi.
Ina matukan farin ciki da
To jama'a, mun gode. Ku ci gaba da kallon mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza Gabon, inda za mu dinga kawo muku manyan baƙi da za mu tattauna da akan abubuwan da suka shafi al'umma da abubuwan da suka shafi ci gaban al'umma da sauransu. Mun gode, salamu alaikum.